Sannan yake tambaya game da hadisin da yake maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mafi yawan mata a wuta, cewa wai hadisin yana magana ne akan matan da suka rayu a cikin lokacin jahiliya ko kuma matan wannan zamanin. Annabi sallallahu alaihi wasallama maganarsa fili take a hadisin, ba ta da wani wahalar fahimta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hudubar idi ga maza, sai kuma ya wuce inda mata suke, nan ma ya yi musu huduba, ya gargaɗe su, ya kuma umarce su da yawaita sadaka. Yake cewa saboda ya ga yawancin waɗanda za su shiga wuta mata ne, yawancin waɗanda suke ‘yan wuta mata ne. To shi ne suka ce abin nan ya ce saboda suna butulci, suna butulcewa, suna butulci. Suka ce suna butulcewa Allah ne, a yakfurna billah, qala bal yakfurna al-ashir. Suna butulcewa wato kyakkyawar mu'amala da mazajensu suke musu, kyautatawar da mazajensu suke musu, maimakon su gode musu sai su riƙa butulci, suna rena abin da suke yi na ƙoƙari gare su. Shi ne annabi ya fassara cewa law ahsanta li ihdahunna dahran thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Da ɗayan ku zai kyautata wa matarsa tsawon shekara, tsawon lokaci, wata rana sai ya yi mata abin da ba shi take so ba, tana iya buɗar baki ta ce tunda nake da kai ban taɓa ganin alkhairi ba. To annabi ya fassara cewa wannan shine zai kai da yawa daga cikin mata zuwa wuta, butulcewa mazajensu da butulcewa kyautatawar da mazajensu suke yi, da rashin ganin ƙoƙarin da mazajensu suke yi wajen kyautata musu, wajen ciyar da su da kula da su. To kaga a nan ba matan jahiliya ake magana ba, sai yasa ya ce yakfurna billah, ce bal yakfurna al-ashir. Saboda magana ce ake akan matan jahiliya ba, ana magana akan mata umuman, ba kuma wai ya takaita akan matan zamaninsa ba. Annabi yana magana akan jinsin mata. Saboda hadisin ba ya da wani rikitarwa da har za a yi buƙaci tawili. Menene hukuncin sayan aikin gwamnati ko kuma private? Wato a ce ba za a baka ba sai ka biya wani kuɗi. Dole dai yana daga cikin masifu da suka addabi ƙasarmu, suka hana mu ci gaba, suka dabaibaye mu. Da zanto ƙasashe suna ta ci gaba a duniya, mu namu kullum sai baya suke ci, saboda tsabar cin hanci da shiga komai, tsabar rashin gaskiya da rashin baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, da ƙwacewa mai haƙƙi haƙƙinsa a bama wanda bai cancanta ba. Wannan shi ya ciyar da mu baya. Da yawa an mayar da ƙofa ta gwamnati wani kayan sayarwa. Za a fitar da wato guraben aiki da za a bayar a ma'aikatu na gwamnati, to amma sai a raba wa na kurkusa da masu faɗa aji, sai a raba musu, su kuma sai su sayar. Maimakon a nemi waɗanda suka cancanta kamar yadda doka ta ce, a faɗi abin da ake buƙata, qualification ɗin da ake so, criteria da ake buƙata, ce ana buƙatar mai karatu iri kaza iri kaza, ya zo a masa interview, a gwada shi a gani cewa ya cancanta, in ya cancanta a bashi. Maimakon wannan sai a sanar, mutane su ta zuwa su ta tururuwa su ta interview, ƙarshe sai ka ga an ba ma wasu waɗanda ba su ma je ko ina ba, suna kwance a gidajensu, ko kuma mutum ya je ya ba da kuɗi ya saya, ko kuma ya cancanta ɗin maimakon a bashi sai a ce sai ya biya wani kuɗi. Gashi an masa interview ɗin an ga ya cancanci ya karɓi wannan aiki, amma a ce sai ya ba da wani kuɗi. Ga offer yana gani amma a hana shi. To duk wanda yake ya cancanci a bashi wannan aikin, an gwada shi an ga cancantarsa, amma aka ce ba za a bashi ba, sai ya ba da kuɗi. To wannan in ya ba da kuɗi aka bashi ba shine mai laifin ba, shi wani haƙƙinsa ne da ya cancance shi ya karɓa, aka riƙe masa aka ce sai ya ba da kuɗi. Don haka wanda ya karɓi kuɗin shi ne ya ci wuta, shi kuma an ci wani abu na haƙƙinsa, a ranar gobe ƙiyama zai bi bahasi.
Saboda haka duk wanda aka riƙe haƙƙinsa, aka hana masa haƙƙinsa, aka ce sai an karɓi wani kuɗi a wajensa, wannan ta sa ya ba da kuɗi don ya karɓi haƙƙinsa, wannan ba a cewa shi ya ba da cin hanci. Shi an ƙwace wani abu ne daga hannunsa, an ci wata dukiyarsa ne ba bisa gaskiya ba. Saboda haka yana nan yana bin wannan. Saboda haka duk wanda haƙƙinsa ya je hannun wani, sannan mutumin ya hana shi haƙƙinsa, ya ce sai ya bayar da kuɗi, ya ba da kuɗi don ya karɓi haƙƙinsa, wannan ba a cewa ya yi laifi. Shi wanda ya karɓi kuɗin shi ne mai laifi. Saboda haka ya haɗa laifuka biyu: laifin keta wato dokar Allah subhanahu wata'ala da ya hana zalunci, da kuma laifin ya ci dukiyar wani wanda shi kuma zai bi bahasin dukiyarsa ranar gobe kiyama. An ci gaba da karatu.